Wani abu ne suka shirya kama na makirci, saboda sun sani cewa babu abin da wato yake ciwa jami'an tsaro tuwo a ƙwarya irin wato abin da zai kawo hayaniya cikin al'umma. To wannan makirci da su maƙiyana suka shirya mun shine na faɗi magana wacce bata taka kara ta karya ba, ta ilimi ce, ta ƙala Allahu ne, ƙala Rasuluhu ne, wacce za a zo a bata amsa da ilimi. To amma sai suka ɗauki wannan magana suka yi ƙoƙarin su yi hayaniya domin jami'an tsaro su ɗauka ko ni ne na haddasa hayaniya. Ɗauko shi a dawo da shi masallaci. Wannan na farko dai an cuci mamacin. Abu na biyu kuma an saɓa wa shari'a. Abin da yake haifarwa shine mai da wannan mamaci wato kishiya ga Allah wajen neman biyan buƙatu. Matashi a social media yana da data ya shiga ya ce wani arne ba ne, wannan ya ci karo da karantarwar mu, ya ci karo da wato aƙidar mu da fahimtar mu da tafiyar mu ta Ahlus sunna. Ba wanda muke cewa yana wuta.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu daga ko'ina, ina muku fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Shazali, kama yanda kai bayani ko ka faɗa a cikin wannan tambaya taka, cewa abin da na gabatar karatu ne, karatu ne abin da na gabatar, wanda ni ma ya kamata a ce an fuskance ni ne da karatu. Kuma wannan alhaki yana wuyan su shehunan ɗariƙar Tijjaniya, waɗanda su ne za su iya wato ba da amsa ta ilimi akan abin da na faɗa. Duniya ta yi shaida, karatuna ya shiga ko'ina, kowa ya kalla, kowa ya saurara. Mutane sun gani cewa na buɗe littafi ne ina karanta maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina karanta sharhin malamai da suka yi wa waɗannan hadisai, sannan kuma na fito da sakamakon abin da na faɗa wa duniya. To kaga wannan alhaki yana wuyan kan shehunan ɗariƙar Tijjaniya su fito su ba da amsa ta ilimi akan abin da na faɗa, kada su bar waɗanda ba za su iya ba da amsa ta ilimi ɗin ba su ɗauki nasu matakin. Rashin samun amsa ta ilimi shi zai sa mabiya su yi wa kansu nasu matakin. Shi yasa nake cewa wannan alhaki gaba ɗaya yana kan su malaman ɗariƙa ko shehunan ɗariƙa. Duk abin da ya faru na hayaniya da aka samu da rubuce-rubuce ya ce ɗaukan hankali, abubuwan da suke ta faruwa social media, wasu suna faɗin zage-zage, wasu suna rubuce-rubuce, wasu suna cewa 'yan sanda su kama shi, wasu suna cewa DSS a kama mana shi. To duk abin da ya jawo wannan shine waccan amsa da shehunan ɗariƙa suka jinkirtar da ita. Da sun fito kai tsaye sun ba da amsa ta ilimi a kan gaba, to da ba a ɗau lokacin da mabiyansu za su sama wa kansu hanya da kansu ba.
Amma Malam Baffa Hotoro, mutumin da yake cikin wannan yanayi ina yake da kuma batun mai da raddi akan irin waɗannan kalamai naka? Ba za a ce ka bari a ji da wannan babban rashi da suke ciki ba?
Malam Shazali, ai na yi jawabi duka. Na yi jawabi duka, kuma su malamai gaskiya su ne za su fi kowa fahimtar jawabaina. Saboda galibi in ka ce za ka dinga awo a abubuwa na ilimi, ana auna su da abubuwa na hankali, kuma hankalin da Ba ɗora shi akan ilimi ba, to babu shakka wani ya gaggawa sai ka ga yana kuskurantar da abin da da yana da ilimi ba zai kuskurantar da shi ba. Musamman yanda mutane suke cewa yanzu ana ko binne shi ba a yi ba, kuna maganar cewa ga matsayarku a kansa, ai ya kamata a ce ku bari ko bayan jana'iza ne ko bayan kaza ko bayan kaza ko bayan kaza. To babu shakka in wannan magana ce ta mutane haka zalla, za a iya kuskurantar da mu ta wannan fuska. In dai da wannan awan ne mutane za su iya cewa bai kamata ba, abin da kuka yi bai dace ba. Amma mu kuskurantarwar da muka fi so a yi mana shine kuskurantarwa ta ilimi, kuskurantarwa ta karatu wacce za a buɗe littafi a nuna inda kuskuren yake. Amma don kuskurantarwa ta baki da awo na hankali da kuma al'adar mu ta Malam Bahaushe, yanda ake wato nuna tausayi da jin ƙai da kuma ɗaga ƙafa da sassauci ga wanda yake hali na wato rashi, an masa rashi ko an masa mutuwa. To kaga za a auna mu da wannan ma'aunin, to babu shakka za a kuskurantar da mu kai tsaye, kuma za a kuskurantar da jawabai na kai tsaye.
Kuma in an kuskurantar da jawabanka, ka yadda ka yi kuskure?
To amma ni irin A wannan kuskurantarwar ba ta damuna saboda ba ta karatu ba ce. Ni wacce na fi so, ni ina so a kuskurantar da ni, ina so a kuskurantar da jawabai na, amma ina so a ilmance.
To.
Amma wannan ta fatar baka, akaramakallahu Malam Shazali, yanzu dan ka buɗe baki kawai ka ce abin da Malam Baffa Hotoro yayi yanzu bai dace ba, gaskiya mutanen nan suna cikin zafin rashi, kuma ya zo yana wasu bayanai da ba su kamata ba. Kaga wannan kuskurantarwa ce kake ta fatar baka.
To misali
In na tambaye ka, Malam Shazali, ina dalili kan wannan, ba za ka iya karantowa ba misali. To kaga irin wannan kuskurantarwar ni ba ta damuna. Wacce na fi so shine wacce za a buɗe littafi a nuna ina ne.
Na'am.
Wato kuskurantarwa ta shari'a.
To gashi kai da bakinka ka ce kuskurantarwa ta al'ada, ta fatan baki, ta hankali za a iya kuskurantar da kai amma ba ta ilimi ba. To ka gamsu wanda suka kuskurantar da kai ta nan ka karɓa ka yi kuskure na fatan bakin da kuma al'ada da kuma ma'auni na hankalin kamar yadda ka faɗa mana?
Malam Shazali, ai mu al'ummar musulmi abin da yake mana alƙalanci shine abin da Allah ya faɗa, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Allah ta'ala ya ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul mu'minun. Allah ta'ala ya ce su mu'minai su ne waɗanda idan aka kira su zuwa ga hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke ajiye ra'ayoyukansu a gefe, suke ajiye al'adunsu a gefe, suke ajiye tunaninsu da sakamakon tunanin nasu a gefe. In dai akwai maganar Allah, akwai maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk za mu iya ajiye waɗannan a gefe. To shi yasa ni ɗin nake ta neman maganar da ba a iya tsallake ta, ita ce maganar Allah ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda ya ba da nasa ra'ayin, to za a iya tsallake wannan ra'ayin nasa, za a iya cewa ba daidai ba ne, ko da kuwa a hankalce a gwargwadon nasa hankalin ya auna yana ganin wannan shine daidai, to sai ka ga in aka duba shari'a aka koma ga Allah da manzansa, magana tasa bata zama hujja ba.
A sabon bidiyonka da kai ka bayyana ko wasu da kai da kuma wanda suke da ra'ayi kamar irin naka sun nuna cewa akwai malamanku da suka rasu wanda su ma kuna zargin wasu daga cikin mabiya daga Tijjaniya sun yi makamantan waɗannan kalamai. A sai gashi kun yi, ba za a ce kenan kun mai da abin ya zama ramuwar gayya ba a cikin addini, wanda ku ne malamai, ku ya kamata ku riƙa kore wa mutane abin da ya shafi ramuwa don kada abin ya zo ya haifar da ɗa maras idanu?
Eh, Malam Shazali, wannan jawabai nawa da na yi da na farko da na biyu, gaskiya duka babu ramuwa a cikinsu. Babu ramuwa a cikinsu. Abin da zai tabbatar cewa babu ramuwa shine ka saurari waɗancan su me suke faɗa. Kuma a ƙa'ida ta shari'a, wanda ya yi maka ba daidai ba, ba za ka rama masa da abin da ba daidai ba. Wanda ya yi maka sata, A shari'a ba a ce to kai ma sai ka bi dare kai ma ka je kai masa sata karama ba, babu kyau. Wanda ya ha'ince ka ba a ce a shari'a kai ma ka ha'ince shi ba, ba a mai da mummuna da mummuna. Wato wani ya aiki mara kyau haramun ya cutar da kai, kai ma ka bi ta wannan hanya ta haramun karama, ba daidai ba ne. Su ai abubuwan da suka faɗa akan malaman da aka sani da karantarwar sunna a nan arewacin Najeriya, abubuwan da suka faɗa abubuwa ne waɗanda mu ba za mu iya faɗa akan malamansu ba. Mu ba za mu iya, wani ba zai iya mutuwa ko wane ne a ɗariƙa ko a shi'a ko a ina ne, ba zai mutu mu ce wannan yana wutar jahannama ba, ba za mu iya faɗin wannan ba.
To amma sun ce kuna kafirta, sun ce kun kafirta, sun zargi ku da kafirta malamansu da suka rasu.
Saboda To shi ma wannan cikin jawaban nawa, jawabai na sun ƙaryata haka, in dai ni suke magana, to ni har kusan ina jan kunne ma ga matasa da nake gani social media suna rubuta kafirtawa ɗin, ina gaya musu cewa kafirta mu'ayyani sai dai su ɗauko ta a matsayin fatawa daga malami, amma ba dai su ba. Ba dai matashi a social media yana da data ya shiga ya ce wani arne ba ne, wannan ya ci karo da karantarwar mu, ya ci karo da wato aƙidar mu da fahimtar mu da tafiyar mu ta Ahlus sunna. Ba wanda muke cewa yana wuta sai wanda Allah ya faɗa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To da haka amsa ta kenan kan wannan tambaya taka Malam Shazali, shine jawabai na ba na ramuwa ba ne, dan da ramuwa ce ni ma da sai in ɗauko irin waɗancan lafuza. Ni ma sai in ɗauko irin waɗancan lafuza in ce yanda kuka ce namu yana wuta naku shi ma yana wuta. Yanda kuka ce wa namu mushe naku ma mushe, yanda kuka ce kaza kaza. To amma mu maganar da muka yi wato tamu ba irin tasu bace. Mu maganar da muka sai muka nuna ta a littafi. Sai muka nuna ta a littafi, sai muke neman wanda zai iya ɗaukan littafi ya nuna kuskuren abin da muka faɗi.
Kana ganin kamar babu wani wanda yake da ilimin da zai zo ya ɗau littafi ya mai muku ko kuma a
Mala ya akaramakallah, ya zan ce babu wanda yake da ilimi? Ni da nake nema na ce a zo, ayin aka bani ilimin da ya wuce nawa ko aka sanar da ni abin da ban sani ba, ai a shirye nake in karɓa dai ta fuskar ilimi ne. Amma dai ta fuskar kawai wane ne ya ce wane ya ce bai dace ba, ko wane ya ce wannan abu da kai bai kamata ba. To ni kuma gashi littafi na shiga na karanta. To kaga wanda zai iya ce min bai kamata ba shine wanda yake iya shiga littafi iri na.
Kamar Da wani littafi ka dogara da shi ka yi waɗannan kalamai, malam?
Malam Shazali, littafi shine maganar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama, waɗanda masu ilimi sun santa, sun san kuma tabbatuwarta, sun san kuma wato ingancinta da gurbinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Anas ibn Malik yana cikin Sahihul Bukhari da Sunan na Nasa'i da wasu littattafan hadisi da isnadi ingantacce har zuwa Anas ibn Malik yake cewa murra ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallama bi janaza. Anas ibn Malik yake cewa an wuce gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da gawa, fa usniya alaiha khaira. Nan take sai mutane ana tambaya wane ne, aka faɗi sunan mamacin, sai mutane suka kama yabansa da alkhairi. Sai mutane suka kama faɗin alkhairi akan wannan gawa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wajabat wajabat wajabat. Sai ga gawa ta biyu ita ma an zo wucewa da ita gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ita kuma fa usniya alaiha sharran. Ita kuma sai mutane suka kama faɗin wato munanan shaidu akan wannan gawa. Kar ka manta Malam Shazali, ana cewa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa usniya alaiha sharran. A gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga gawa nan an wuce da ita, ba a kai ta makabarta ba bare a binne ta. Bare a gama alhini, bare a gama zaman makoki. An zo wucewa da ita gaban manzon Allah fa usniya alaiha sharran sallallahu alaihi wasallam. Ana faɗin waye, sai mutane, sai sahabbai suka fara suka, suna faɗin muguwar shaida akan gawa. A wasu lafazin hadisin suna cewa bi'sar rajul, Suna cewa Allah wadaransa, Allah wadaran wannan mutum, wato gawa ta biyu kenan. To ita ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wajabat, wajabat, wajabat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da kuka faɗa ya tabbata, ya tabbata. Ku ne shaidun Allah a doron ƙasa. Allah kan aiko mala'iku bayan kowace mutuwa. Allah kan aiko mala'iku su saurari wacce irin shaida mutane za su faɗa. Abin da aka faɗa na alkhairi ko na sharri mala'iku su karɓa kuma Allah ya karɓa. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Malam Shazali, kama ka yunkura.
Sauka sauka.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce musu wajabat. To wannan hadisin sai Imamun Nawawi, kaga ba fahimta ta ba, Imamun Nawawi ma yan Tijjaniya suna cewa nasu ne. Dan suka zo babun kore sufofin Allah suna cewa ga Imamun Nawawi hujja ne wajen su. To Imamun Nawawi da kuke cewa naku ne, da ya zo sharhu Muslim ƙarƙashin wannan hadisi sai ya ce wannan hadisi ya nuna cewa wato da aka ce la tasubbul amwata, kada ku zagi wanda ya mutu, sai Imamun Nawawi ya ce wannan hadisin ya nuna cewa wato waccan magana an rage mata faɗi, la tasubbul amwata ɗin nan an rage faɗinta, banda ɗan bid'a wanda ya shahara da bid'a, banda wanda ya bayyana fasikanci, banda munafiki, banda wanda ba musulmi ba. To shi yasa sai na nuna wajen. To abin da nake jira shine wani ya iya ɗauko littafin ya ƙarar da ni ilimin da ba ni da shi akan wannan.
To amma Malam Bafa, wannan marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi da wannan hadisi da ka kawo da kuma hujjoji, mutane suna ganin babu ta inda suka haɗu, saboda shi ya ba da gudunmuwa ne wajen ciyar da addinin musulunci gaba. Amma kuma kalamanka sai suke danganta shi da wannan hadisi cewa ba ma ya cikin kalamanka, suna nuna ba ma ya cikin wanda za a waje a wata aziya ko kuma a ma roƙa musu rahamar Ubangiji, wanda wasu suna ganin kamar yadda ka faɗa, wanda suka auna suke ganin akwai kuskure cikin waɗannan kalamai naka.
Na farko ba kafirtawa ba ce, kamar yadda na bayani.
Eh, ai ka ba, ban datse ka ba, kana magana baka kafirta ba, amma kana shigo da bid'a, bid'a da a ƙarshe kuma ina kake kaita?
Eh. To ai shi yasa Malam Shazali na so cewa wannan lamari a haɗa mu da waɗanda za mu iya tattaunawa da su, za su fi kowa fahimtar abin da muke faɗa.
Na'am.
Cewa in aka ce bid'a, idan aka ce bid'a ba kafirtawa ba ne. In aka ce wa mutum bid'a ba kafirtawa ba ne. Yanzu ko laifi aka ce wanda bai kai bid'a ba. Common saɓan Allah. Saɓan Allah a ƙarshe duk wanda ya mutu yana saɓan Allah in bai tuba ba zai shiga wuta. To kaga cewa mutum yana wuta wannan ba kafirtawa ba ne. Duk da wato aikin ne ake cewa yana wuta, ba a kama sunan wani a ce yana wuta. To amma wannan tambaya da kai tana da muhimmanci cewa wasu suna yi wa Ɗahiru Bauchi, shi wannan mamaci, suna yi masa kallon cewa mutum ne da ya tafiyar da rayuwarsa wajen hidima ga Ƙur'ani, wajen hidima ga addini da sauransu. To kaga mu kuma namu kallon da muke masa ya ci karo da nasu kallon da suke masa. Mu muna yi masa kallo saɓanin abin da suke faɗi ko saɓanin abin da suke gani. Mu muna ganin shi ne mutum na farko wanda ya yi hidima wajen yaɗa ɗariƙar Tijjaniya da faɗa da karantarwa ta sunna da faɗa da masu karantar da sunna, kuma ya yi shuhura wajen wato yaɗa dukkanin wata aƙida da Tijjaniya ta zo da ita, aƙidunta waɗanda suka ci karo da Ƙur'ani da hadisi. To da haka akaram kallahu, na'am.
Amma Ti- Tijjaniya a cikin musulunci suke? Idan kana wa in kana kalamanka suna kamar raba su, raba Tijjaniya da musulunci, ko kuma a'a akwai gun da kake so ka sauka?
A'a, ai idan muka ce Tijjaniya muna nufin wani gungu ne na bid'o'i waɗanda ba su da alaƙa da addininmu na musulunci. To muka faɗi wannan wasu sukan fahimci cewa muna nufin duk ɗan Tijjaniya ba musulmi ba ne, ba haka ba ne, ba haka muke nufi ba. Akwai da yawa cikin 'yan Tijjaniya 'yan uwanmu musulmi waɗanda su an nuna musu Tijjaniya ɗin ne ba ainihin yadda take ba.
Ce musu Tijjaniya salatin annabi ne, to waye ba zai karɓa ba? Waye zai ki salatin annabi? An ce Tijjaniya istighfari ne, wa zai ki istighfari? An ce biyayya ga iyaye, biyayya ga iyaye, wa zai ki biyayya ga iyaye? To duk wanda aka bashi Tijjaniya a matsayin salatin annabi da zikiri da istighfari da biyayya ga iyaye da daina saban Allah, ya karɓe ta a haka, wannan ɗan uwanmu ne musulmi wanda aka kunshe masa ainihin wato wani abu na ɓata aka bashi shi a baibai yanda ba zai fahimta ba. To shi yasa ko da yaushe zaka ga akaramakallahu karatuttukan mu kullum magana ce ta littafi. Kullum sai mu ɗauko littafi mu ce a je a duba, mu ce a karanta wuri kaza, mu ce wanda bai da shi ya nemo, saboda mun san abin da zai warware wannan rigimar shine ilimi. Abin da zai warware wannan shine ilimi.
A wannan Na wannan kai maganar hadisin da kai dogara da shi da kuma gashi ruwayar da ka bayar. Wasu daga cikin malamai a musulunci shi suna kallon wasu hadisan ma kamar ba su da muhalli a cikin addini, suna kore su kamar irin su Shak Masussuka. Wasu za a iya su iya cewa kenan Malam Masussuka yana bisa gwadabe kenan na daidai, tunda kamar wasu hadisan wasu na ganin ka iya kawo rudani kamar yadda yake faɗa, shi yasa yake kore su, ko kuma yaya?
To ai kamar yadda na jawo aya ɗazu, Allah yake cewa inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na. Allah ya ce kadai amsa da muminai suke bayarwa lokacin da aka kira su zuwa ga maganar Allah ko zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amsa ɗaya ce mumini yake bayarwa, ita ce sami'na wa ata'na. To amma kaga Masussuka ai ya saba wannan ayar, shi kuma yana cewa Qur'ani zalla. Allah kuma ya ce in aka kira muminai zuwa ga hukuncin Allah ko hukuncin manzon Allah ba sa ja in ja da hukuncin Allah ko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya fito yana faɗa da gaba ɗaya ma hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yana cewa ma shi sunan da a wasa Qur'ani zalla. Yana nuna cewa baya buƙatar ma a raba masa ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baya son ma a ce manzon Allah ya ce, ya soke wannan daga addini. To kaga wannan ayoyin Qur'ani suna ba da shaida cewa wannan ba ƙaramin kafirci ba ne, ba ƙaramin zindiƙanci ba ne abin da yake kai. Sannan cewa wannan ko hadisan manzon Allah, jifan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko karantarwar manzon Allah da wato samar da rashin zaman lafiya, wannan ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Saboda in ka lura, ai ɗazu na faɗa, mu ne muka wa ya hana mu mu mayar musu da awo irin abin da suka yi wa namu malaman na sunna? Ai karantarwar manzon Allah ita ta hana mu. Mu ma da sai mu ɗauki malaman wani ɗin mu ce su ma suna wuta, mu ma mu ce wani su ma kafirai ne. To amma da ke muna kan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, karantarwa ta zaman lafiya, gashi dai an ɗebi wasu daga cikin malaman mu da an ce suna wuta. Amma kaga mu da ke muna kan karantarwar manzon Allah ba mu ɗauki ko ɗaya cikin malaman su mun kai wuta ba, sai muka tsaya kan wannan karantarwa. To kaga wannan ita ma shaida ce cewa bin wannan karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine babban abin da ke tabbatar da zaman lafiya, ke kuma kare addini, ke tabbatar da mutane kan tafarki madaidaici.
Na'am, Malam Baffa Hotoro, waɗannan bayan kalamai da kai a iya cewa wasu suna ganin kalamanka sun kawo wata gaba da ta haifar da ko dai rabuwar kawuna ko kuma rashin fahimta a cikin ƙungiyar ku ta Izala da kuke wannan da'awa. Ganin yadda shugabanni da jagororin wannan ɓangare naku suka aika da saƙon ta'aziyya, suka tashi tawaga guda, suka yi alhini, suka je kafa da kafa, kai kuma kwatsam sai aka jiyo ka kafe a kan mambari a Facebook kana adawa da ma a je a yi ta'aziyar, kana bayyana ma haka akwai kuskure wanda ake ganin da kai bayan kayi wannan wasu daga cikin matasan malamai a wannan fanni naku sun bi sahunka cewa kamar sun nuna suna tare da kai, su kuma dattawan ku sun yi can. Ba za a ce wannan mataki kenan shi kansa ya haifar da rabuwar kawuna a cikin tafiyar ku ba, shi yasa wasu suke ganin kamar akwai kuskure kamar yadda ka faɗa wanda suke auna da hankali a cikin abin da kai?
To, idan wani ya sa ƙafa ya je ta'aziyya, Cikin malaman ƙungiyar Izala ko wani ƙungiyar Izala, to yana wakiltar kansa ne, ko kuma yana wakiltar ita ƙungiyarsa. In wani ya je gabatar da ta'aziyya ko ya wato aika ta'aziyyar daga nesa, to wannan yana wakiltar kansa, yana wakiltar, yana da ƙungiya, yana wakiltar ƙungiyarsa, amma baya wakiltar wato aƙida ta Ahlus sunna, baya wakiltar karantarwa ta Ahlus sunna, saboda karantarwar Ahlus sunna ita dalilai su ne suke jagoranci, dalilai su suke jagoranci. Sannan babban mu abin da dama ya bambanta mu tsakaninmu da wato sauran tafiyu, tafiya ta Shi'a ko tafiya ta ɗariƙa, shine mu a tafiya ta sunna ba shugaba muke da shi wanda zai yi gaba mu bi shi ba. Mu shugabanmu shine ilimi, abin da aka nakalto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da wato aƙida da manhaji na Ahlus sunna ya tanada, shi ke mana jagoranci. Ba wasu mutane ke mana jagoranci ba, in sun yi nan mu bi su, in sun dawo mu dawo. To haka duk wanda ya je wannan ta'aziyya ko ya aika ta'aziyyar daga nesa, shine abin tambaya ya nuna wannan a tafiyar mu ta Ahlus sunna, a manhajin mu na Ahlus sunna, ya nuna gurbin wannan cewa jagorori na bid'a idan sun mutu ana nuna alhini, ana kuma fita a yi ta'aziyyar su, ana kuma zuwa. Wato wanda ya wannan aiki shi za a tambaya ya ƙoƙarin kawo wannan dalili.
Wato kamar dai kai kana ƙalubalantar su ne ko kuma a'a ba za ka iya ba?
Wannan shine. Ga ƙalubale ƙarara, aka raba kallahu ƙalubale, akwai ƙalubale da ya wuce kawo dalili? Ai babban ƙalubale in ka gama aiki a ce nuna inda yake a cikin addinin musulunci ko a cikin aƙida ta Ahlus sunna ko manhaji na Ahlus sunna. Ai wannan shine babban ƙalubale. Ina ƙalubalantar su ƙwarai da gaske cewa abin da kuka yi ku nuna mana shi a tafiya ta Ahlus sunna. In kun je to kuna wakiltar kanku ne, ba kwa wakiltar Ahlus sunna, domin su Ahlus sunna dama ba wani ne yake wakiltar su ba, su ilimi shi yake wakiltar su.
Amma Malam Baffa, waɗannan kalamai naka ba za a ce ƙarara suna fito da ko jaddada ƙiyayya ko hamayya tsakanin musulmi ba kuwa?
A aka raba kallahu, ai akwai kiyayya.
To, tana ina?
Akwai kiyayya, amma ba za mu ce kiyayya da wannan sunan da ka kira ta ba, shine kawai kuskure. Ba za mu ce kiyayya tsakanin musulmi ba.
To sai dai a ce me?
Musulmi ƴan uwan juna ne, musulmi ƴan uwan juna ne, musulmi masoya juna ne. Wannan ƙiyayya ce tsakanin wato bid'a da sunna. Ana faɗa da bid'a har a rinjaye ta, a kada ita.
Duk kuma a cikin a cikin ina ake duk wannan faɗa?
Ana faɗa da Idan aka samu gurɓataccen musulmi ya shigo da bid'a cikin addini, to ana faɗa da shi har sai ya daina wannan bid'a ɗin. Wannan faɗa da gurɓataccen musulmi da ya kawo bid'a cikin musulunci ba a kiransa cewa an raba kan musulmi, ba sunansa raba kan musulmi ba.
To menene?
A'a, wannan sunansa gyaran musulunci da gyaran musulmi.
To.
Wato gurɓataccen musulmi ya kawo wani abu na bid'a a cikin musulunci, za a yi faɗa da shi har sai ya dawo. Allah ta'ala ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Sai Allah ya ce fa in bagat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Allah ya ce a yaƙi waɗanda suka yi zalunci har sai sun koma ga Allah, sun koma ga hukuncin Allah. To ɗan bid'a shi ma yana da wannan hukuncin. Wanda ya ɗauko bid'a ya rungumo ta ya shigo da ita addini, to yana da kaso, yana da rabo cikin wannan magana ta Allah faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Wannan za a yi faɗa da shi har sai ya yadda wannan bid'a ya dawo ga lamarin Allah. To kaga wannan shine haɗin kan musulmi. Wannan faɗan da za a yi da shi sunansa haɗin kan musulmi.
To amma Malam Baffa, tun tun da fahimtarsu ce kuma suna ganin suna bisa gwadabe na gaskiya a fahimtarsu, ku kuna fahimta ko kuna ganin kuna bisa gwadabe na gaskiya, me zai hana ba sai an jefi juna da kausasan kalamai ba, kowa a bashi dama kamar yadda dokar ƙasa ta iko Kowa ya iya fahimtarsa, inda ake ganin da saɓani a zauna a yi maslaha ta ilimi a daidaita a ɗaki ba tare da kun hau mumbura kamar yadda ka hau naka su wani sun hau ba, an jefa juna da kausasan kalamai haka.
Shi ne haɗin kan musulmi. Idan aka yi haka, ai mun sauka daga Qur'ani.
To, ta yaya?
Idan muka yi haka, ai mun fita daga siffar da Allah ya yabe mu da ita, kuma a kanta ne ma muka zama al'ummar da tafi kowace alkhairi cikin al'ummomin manzanni. Allah ta'ala ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Da a ce za mu ce kowa, tunda constitution ɗin Najeriya ya ba wa kowa dama, ya ba wa Tijjaniya dama, ya ba wa Ahlus Sunna dama, ya ba wa Shi'a dama, kowa ya yi, babu wani faɗa da zai kasance, ba za a yi faɗa da wani wanda ya kawo ɓarna cikin addini ba. To kaga kenan da mun fita daga kasancewa al'ummar da tafi kowace al'umma falala cikin al'ummomin da Allah ya halitta ga manzanni. Da haka mu al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan siffa duk wanda yake tunanin za mu fita daga ita to ya canza tunani, saboda Allah ne ya yabe mu da ita, kuma wannan siffa za ta dawwama ga al'ummar manzon Allah har a naɗe ƙasa sallallahu alaihi wasallama. Ba za a gushe ba ana al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar.
Magana ake ta maslaha fa, kai baka tare da maslaha ne ko yaya, malam?
Akar makallawa, ai ba maslaha da ta kai aiki da Qur'ani.
Haka haka.
Ai ba maslahar da ta kai aiki da Qur'ani. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisani. To wannan ita ce babbar maslaha da wato ya kamata kowa hankalinsa ya kai gare ta, maslahar mu siffantu da abin da Allah ya siffanta mu da shi, mu yi aiki da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana umarni da shi.
Na'am. A sabon bidiyon ka da kai, Malam Baffa, mutane suna ganin kamar an kai ƙarar kama gurin hukuma, maimakon ka sassauta harshenka sai aka ga ka maimaita fiye da abin da ka faɗa baya. A waɗannan kalamai da kai, ana ganin ku ne malamai da ke riƙe da wani ɓangare na haske a cikin al'umma, kuma sai aka ji har kana kusan kai da kanka kake ƙoƙarin kana jan linzamin ka, wani ɓangaren yana ja cewa wasu suna cewa ma haka yi a shari'a ka yi ɗuɗɗura a shari'a a sabon bidiyon. Ba za a iya cewa idan aka jiyo malamai kuna irin waɗannan zai zama babban haɗari ga mabiya ba a nan gaba?
Wato akar makallawa, idan ka fahimta, wani abu ne suka shirya kama na makirci, saboda sun sani cewa babu abin da wato yake ciwa jami'an tsaro tuwo a ƙwarya irin wato abin da zai kawo hayaniya cikin al'umma.
To.
Cewa lallai jami'an tsaro aikinsu, ƙoƙarinsu dare da rana abin da suke yi shine zaman lafiyan al'umma, a zauna lafiya, rayuwa ta gudana yadda ya kamata. To wannan makirci da su maƙiyana suka shirya mun shine na faɗi magana wacce bata taka kara ta karya ba, ta ilimi ce, ta ƙala Allahu ne, ƙala Rasuluhu ne, wacce za a zo a bata amsa da ilimi. To amma sai suka ɗauki wannan magana suka yi ƙoƙarin su yi hayaniya domin jami'an tsaro su ɗauka ko ni ne na haddasa hayaniyar. Saboda yanzu in na yi maganar da ba hayaniyar ba, kuma ba bai kamata ta haifar da hayaniyar ba, sai wani ya yi hayaniyar, to za a ɗauka cewa magana ta ce ta sabbaba wannan hayaniya. To da haka sai in zama abin nema kenan wajen jami'an tsaro, sai kuma hankalin jami'an tsaro ya dawo kaina. Wannan shine tugun da suka shirya, wannan shine makircin da suka shirya. To ya kamata idan maƙiyinka ya shirya ma makirci, to kuskure ne ka nuna masa cewa kana jin tsoron wannan makircin nasa. To cewa kuna ganin ku haɗa ni da jami'an tsaro, kuna ganin kama wannan wata gaya ce, wani abu ne da kuke so ku yi, kuma manufa ce kuke da ita, to ni gaskiya ba na jin tsoron ta. Jami'an tsaro ni mutane na ne.
To, saboda mutanenka ne shi yasa kenan ka ce ba ka tsoron ɗauri kamar yadda ka faɗa a sabon bidiyon ka koyaya.
Daga A'a, abin da yasa abin da nake nufi da mutane na ne cewa babu shakka na san yadda suke bincikensu kuma na san yadda suke aikinsu.
Mm.
Ba wanda yake tsoron jami'an tsaro sai mai laifi.
Idan ba mai laifi ba, to gaskiya bai kamata ka ji tsoron jami'an tsaro ba. To ni da ke na san ni ba mai laifi ba ne, kuma sannan na san su jami'an tsaron ƙwararru ne wajen gano laifin da gano rashin laifin. Jami'an tsaron Najeriya da na sani, DSS, wane ne, 'yan sanda, gaskiya ni tun ba yau ba jama'a sun ji ina yaban su. Ina yaban jami'an tsaron Najeriya, ina ganin aikinsu, ina ganin ƙoƙarinsu. Dare da rana suna ta aiki, musamman jami'an tsaro na 'yan sanda, 'yan sanda dai wannan. 'Yan sanda dai wannan da ka sani. Jami'an tsaron 'yan sandan Najeriya ababen yabo ne, ina ganin aikinsu, ina yaba musu ko da yaushe. To haka ni ba zan ki a kai na hannunsu ba. Saboda na farko na san manufarsu, kuma na san aikinsu, na san adalcinsu. Da kuma ni ba mai laifi ba ne, kaga ya zan ji tsoron kai ni wajen jami'an tsaro? To shi yasa nake ba wa waɗancan ɗin dama su ƙara kan abin da suka yi na da don kai ni hannun jami'an tsaro ɗin, ni ina maraba da wannan.
Na'am.
Wannan shi ne.
Fama misali idan ka faɗi haka, su jami'an tsaron, tunda wasu suna zargin cewa ma kamar fa baka gari kake aiko da waɗannan saƙonni, wanda su wanda suke da saɓanin fahimta da kai suke ganin suna da haɗari a cikin al'umma, shi yasa suka kai gaban jami'an tsaro. Idan har ta tabbata baka garin, su kansu jami'an tsaron da kuma sauran mutane ba za su ce eh, bai kamata ka riƙa aiko da irin waɗannan saƙonni kai tsaye ta kan katanga ba?
A karamakallahu, kamar yadda na faɗa a karatuna da ya gabata jiya, waɗanda suke biye da ni sun gani cewa na ɗauki sama da sati 2 bana Najeriya.
Na'am.
Wani uzuri na wani rayuwa ya fidda ni, na yi sati 2 bana Najeriya. Kuma insha Allahu ta'ala nan da 'yan kwanaki zan dawo Najeriya kama yadda na saba fita in dawo harkokina na rayuwa. To kuma duk abin da na saba na karantarwa da ilmantarwa da faɗakarwa da tsawatarwa, duk wannan shi ma babu abin da zai canza. Insha Allah ta'ala zan zo kuma in ɗora akan kujerata inda na saba daga inda na tsaya bi iznillah.
Na'am, amma dai malam, ba mu sani ban aka dawo za a kamar rage kaifin harshe ko wasu maganganun da wasu ke ganin sun saba da tunaninsu?
Akaramakallahu, ai na faɗi cewa maganar zafin harshe da suke cewa ko kaushin harshe ko wani ya ce a nan abin da aka faɗa bai dace ba, na faɗa na ce na ba da dama a kuskurantar da ni amma daga littafi.
Mm.
Ina so a ɗauko littafi sai a kuskurantar. In aka yi min haka, to babu shakka an kafa min hujja kuma an bani abin da nake nema, ya rage gare ni in yi aiki da abin da aka bani na ilimi ko kuma in ajiye shi a gefe.
Mm. Kafin wannan gaba akwai raɗe-raɗin cewa kana hannun jami'an tsaro, kuma kawai sai aka ga ɓullar sabon bidiyon ka. Me za ka ce kan wannan zargi?
To kaga ya bayyana cewa zargi ɗin ne. Kuma wato na faɗa cewa wannan gazawa ce a ce mutum ya fito ya karanta littafi yana neman amsoshi na ilimi, kuma sai a ce maganar da ake ana so ne kawai a kama shi. To kaga wannan kun bayyana wa duniya gazawar ku. Kuma wanda mai da'awa bai kamata ya haka ba, sai mabiyanka su tarwatse. Sai mabiyanka su tarwatse. Ina nasiha ne ga su shehunan ɗariƙa na Tijjaniya. Wannan abin da suka yi yana tarwatsa mabiya, sai ku tarwatsa mabiyanku, sai su tarwatse su kama gabansu.
Saboda me za su tarwatse?
Saboda saboda ga abin da ake nema wajen ku, ana neman amsa ta ilimi. Karatu aka yi wanda ake so a goga shi da karatu.
Mm.
Karatu ne wanda za a kawo karatu a goga su, sai a ba wa mabiya dama su yi alƙalanci wajen kallon hujjoji da dalilai da aka gabatar aka wato yi baje koli. To amma aka zo aka ɗauki wani matakin ba na ilimi ba, to sai mabiyan su dinga zargin kun gaza ba da amsa ne ta ilimi. To idan mabiyi kuma yana wannan zargi, to galibi wannan yana ba su ba zai ba su ƙarfin gwiwa da ci gaba da bunku ba. Za su iya
Amma sai a ce ai kamar ba buƙatar ma sai sun dama da raddi ko martani a cikin gida. An ji yadda shugaban majalisar malamai ta Izala Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya ce su da suka aika da wannan saƙon ta'aziyya ma da alhini suna da hujjoji, idan kuma da wani wanda yake da hujjar da yake ganin zai iya rushe su, bismillah. To ba za a iya cewa wannan kaɗai ta gamsar da kai cewa Tun a cikin gida wasu sun ga sun samu akwai lamba a cikin kalamanku ba?
Maganar Dr. Jalo Jalingo ko shugabannin ƙungiyar Izala ko wasunsu da suka je ta'aziyya ko kuma wato suka aika ta'aziyya daga inda suke, na yi tsokaci akan wannan gaba cewa abin da ake nema daga wajensu ɗin shine abin da shi Malam Jalo Jalingo ya faɗa, shine fito da dalilansu da fito da ilimi. Shi ilimi ai ba a ɓoye shi, ai abu ne da al'umma suke buƙata. Bai kamata a tsaya ana cewa ana da shi kuma amma dai bai fito ba har yanzu. To ya kamata a fito da shi a bayyana wa
Amma misali kamar Sheikh Abdulwahab da shi Dakta har Malam Baffa yana ganin iliminsu iliminka ya kai ka kalubalanci nasu ko kuma a'a ka ce su yi fito, ku yi fito na fito da su a doron ilimi?
A karbakan lawa, ai neman ilimin nake, ai ni almajiri ne, ai ilimin nake nema wajen su.
Na'am.
Ni ni ilimin da ya ba su damar zuwa ta'aziyya na jagora na bid'a, wannan ilimin nake nema, ai ni shine ba ni da shi.
To,
In ka lura, ai ni ba ni da wannan ilimin, kuma al'umma sun yi shaida an ni ilimi na bai kai nan ba. Su ilimin su da ya kai sun gano ana zuwa ta'aziyyar jagora cikin jagorori na bid'a a fahimta ta Ahlus sunna, wannan ilimin shine ni na rasa ai.
na'am.
Ni da makamanta na ai mun rasa wannan ilimin, to shi muke nema. To kaga wannan ai ƙalubale ne mai kyau.
To, kai
Ba wata magana ba ce mummuna. Eh.
kalamanka suna nuna cewa ma idan ma mutum ya je ba ka da ilimin da ya kamata kai raddi ko kai magana kai kuma gashi kai kayi, me haka yake nuna cewa kar a ce kana tufka kuma kana warwara.
To ai ya kamata a kada waccan magana tawa, sai a kada ni ta hanyar fito da dalilai ɗin. Ni ne na zo fa nake ba da wuyana na ce a yanka, to me zai hana ba za a yanka ba?
Mm.
Wanda ya miƙo wuyansa ya ce a yanka. Ni ne na ce a kada ni abin da na faɗa a tabbatar cewa ba daidai ba ne ta hanyar kawo abin da ya ci karo da shi na hujja da dalili. To me ya kawo jinkiri?
Wannan tutsu naka ko gaba da ka hau ta dokin naƙi da wasu suka biyo ka har ake ganin ya kawo rabuwa a Izala, yasa wasu suke kiranka da cewa ku a Izalan ma kamar kuna wani ɓangare da ake cewa wai daƙila, shi yasa ka ɗauke kai daga wannan. Me gaskiyar wannan zargi cewa kai kana cikin masu wannan ra'ayi da ake kira daƙila, wai ku a gurin ku ma kuskure ne zagin shugabanni? A me gaskiyar wannan zargi, malam?
To in dai an kira shi zargi kamar yadda ka kira shi, to shi zargi yana tabbatuwa ko a kore shi ta fuskar a kawo masa dalili ko a kasa.
Mm. To, za ka tabbatar mana da wannan?
To in ya tabbata, to in ya tabbata zargi ɗin ne kamar yadda ka kira shi zargi ɗin, to yana nan yanzu ko dai a tabbatar da shi ta fuskar hujja da dalili ko kuma ya tabbata cewa zargi ɗin ne abun korewa ne.
Na'am.
To da haka kaga kenan yanzu su ake bin bashi duk wanda ya je fiye ka da wata magana. Ni dai abin da na sani, ni Ahlus sunna ne salafi. Ba ni da wata fahimta, ba ni da wani tafarki, ba ni da abin bi saba banda littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga fahimtar magabata. Kaga wanda zai tabbatar da akasin wannan magana da na faɗa, kaga shi ake bin bashi ya tabbatar da ita. Kuma ban ga abin da zai kawo jinkiri ba.
Na'am. Amma kai kana da fahimtar kana da fahimtar akan wannan aƙidar ta cewa kana ɓangaren daƙila ɗin a Izala ko yaya?
Eh, saboda ana buƙatar dalili. Ni ban san daƙila ɗin ba ai. Ni ban san masu waye daƙila ɗin ba, bare ni kuma in shiga cikin su.
To, ba ma ka sani ba.
To da haka kaga yanzu ni ina buƙatar a kawo hujjojin da za su nuna akwai daƙila ɗin, kuma ni ma a kawo hujjar da za ta shigar da ni cikin daƙila ɗin.
Na'am. Kafin wannan gaba akwai takardu da kuma hirarraki da zarge-zargen wasu suna cewa Malam Baffa Hotoro sun kai ƙararka gaban jami'an tsaro.
To
Shin ka samu tuntuɓa daga hukumomin tsaro daga nan gida Najeriya ko kuma yaya?
A har yanzu ban samu wata tuntuɓa ba, amma ina maraba da dukkan wata tuntuɓa kama yanda na yi jawabi cewa ina maraba jami'an tsaro su tuntuɓe ni gwargwadon waɗannan ƙararraki da aka shigar, saboda abubuwa guda biyu da na dogara da su. Abu na farko da na dogara da shi, na san ni ba mai laifi ba ne ko kaɗan. Abu na biyu kuma shine na san su jami'an tsaron da ake kaiwa Ake kai wa waɗannan ƙararraki, wato sun san hanyoyin bincike kuma sun iya gano mai laifi da wanda ba mai laifi ba. Kaga dai wannan abubuwa na guda biyu da na faɗa sun tabbata, to kaga babu abin fargaba cikin wannan.
A Malam Baffa, a wannan gaba ta kusa da ta ƙarshe, lallai akwai buƙatar zaman lafiya a ko'ina a duniya. Idan babu zaman lafiya, shi kansa addini za a sha wahala wajen aiwatar da shi idan ma an yi. Ba mu da inda ya fi Najeriya, kuma babu wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Tunda magana ake ta fahimta, kuma ku ne malamai, ku ne ɓangare na kamar yadda na gaya ma na haskawa da ke haska al'umma hanya. Idan ana jin kuna irin waɗannan maganganu, anya ba za su zama tarnaƙi ga tsaron ƙasa da su kansu jami'an tsaro ba?
To wannan kaga tunani ne, tunani ne kake a haka, tunani ne kake.
To, tunani ne na mutane, ba ni nake ba, mutane ne suke irin wannan tunanin, shi yasa muka kama.
To idan mutane suna wannan tunanin, shi tunani zai iya zama daidai, zai iya zama kuskure.
Na'am.
Zai iya zama daidai, zai iya zama kuskure.
Mm.
A ce daidai ne tunaninsu ko a ce kuskure ne tunaninsu, wannan kuma ilimi ne zai yi hukunci. Da ilimi na tsaro, da ilimi na addini, da ilimi na zamantakewa su ne za su yi hukunci akan wannan magana. Cewa wato malamai su daina wato faɗa da abin da suke ganin an shigo da shi musulunci wanda suke da aƙidar cewa ba musulunci ba ne, wannan shi zai tabbatar da zaman lafiya? Ko kuma wato yin abin da suke yi ɗin shi ne tabbata shi ne ke kawo rashin tsaro ɗin. Wato faɗa da wani abu wanda ake ganin ba addini ba ne ko bayyana wa al'umma cewa kaza ba daidai ba ne, wannan shi ne rashin zaman lafiya cikin al'umma. Ni ban taɓa tunanin jami'an tsaro za su yarda da wannan definition na rashin zaman lafiya ba. Inda karantarwa rashin zaman lafiya ne, to gaskiya da Najeriya bata kawo yau ba. Saboda iya ƙungiyar Izala yau da kafa ta tana da sama da shekara 60 a Najeriya.
Mm.
Da kafa ta kuma ƙungiya ce wacce aka santa tun lokacin da aka kafa ta, ta zo tana ta gyara wa mutane abubuwan da take gani ba daidai ba cikin addini.
Mm.
Kuma yau ita wannan ƙungiyar Izala gwamnati tana maraba da ita, har ma wato manya-manyan shugabanninta suna da wani kima da wani mutunci a cikin gwamnati.
Mm.
To kaga da aikin karantarwa wannan rashin zaman lafiya yake kawowa, to bai kamata Najeriya ta yi wa ƙungiyar Izala rijista ba, bai kamata Najeriya ta ba wa wata ƙungiya da take da'awa take karantarwa rijista ba, saboda ana ganin karantarwa za ta kawo rashin zaman lafiya.
Amma kana kana jin wanda kuke da saɓanin fahimta da su suke faɗin kafin zuwan wannan ƙungiya taku ana zaune lafiya cikin addinai, amma daga lokacin da kuka zo sai aka ga saɓanin haka.
To kaga wannan ma da'awa ce suke, magana ce a baki, magana ce ta baka, magana ce ta baka babu shakka, wacce in suka yi ta za a buƙaci su kawo dalilansu a kanta. Amma ni gashi na kawo. Yau shekara 60 Najeriya ta tarwatse, an watse. Aikatar da al'umma da ilmantar da su sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ke ba su fiqhu cikin addini har su daina kai mutane wuta, su daina kafirta mutane. To su ma 'yan ɗariƙa da suna da wannan rabo, da sun karɓi da'awarmu, su ma da ba su faɗa cikin wancan taɓo ko wancan kwatami da suke faɗawa na jefa mutane cewa na yana wuta, wane ɗan wuta ne, wane arne ne. Wannan abin da suke yi wato ba karantarwa ce ta sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, kuma nisantar karantarwa shi ya jawo musu haka. To wannan shi ne.
Baffa, Malam Baffa, baya tsoron mai sauraron ka a yanzu ya ce ka zo da son zuciya idan ka ce wasu suna kafirta ku ko su fitar da ku da mutum daga addini wanda yake da ra'ayinku, kamar halayya ce da suke zargin ko wasu ke ganin daga ɓangaren ku ta fi fita.
To zargi suke yi a karon kalla. Zargi suke yi, amma mu mun san abin da muke bayani na ilimi. Idan muka ɗauko aƙida muka ce wannan aƙidar kafirci ne kuma akwai ta a Tijjaniya, ba fa mun ce 'yan Tijjaniya kafirai ba ne. Ba fa mun ce 'yan ɗariƙa kafirai ba ne. Wannan ba shi ne abin da muke faɗa ba, Ba shine aƙidar mu ba, ba shine addinin mu ba. Wato muna bambancewa tsakanin yin hukunci kan aƙida ko aiki da kuma yin hukunci kan wanda ya aikata ko ya ƙudirce. To wannan abu ne sananne, kuma gashi ya bayyana a ƙasa akar makallau, gashi ya bayyana a ƙasa, kowa ya gani.
A
Ga babban shehin su ya mutu, muka ce mu ba za mu iya cewa yana wuta ba saboda ba aƙidar mu bace. Ga babban shehin su ya mutu, wanda da za mu yi son zuciya da sai mu ce arne ne ya mutu ba musulmi ba, amma muka ce mu aƙidar mu bata karantar da mu ba. To kaga wannan ya nuna cewa gaskiya abin da muke faɗa adalci ne kuma ilimi ne, kuma babu son zuciya cikin jawaban namu.
to ai ai kana faɗa wata kalma bid'a, me kake nufi da bid'a in ka faɗa?
Na'am. Idan na ce bid'a ina nufin, ko idan malamai suka ce bid'a suna nufin duk abin da aka kawo cikin addini wanda manzon Allah bai zo da shi ba, wato wanda ba addini ba, sallallahu alaihi wasallam.
Kamar kuna fakewa da bid'a ne fa wai kuna kore mutane daga addini. Me gaskiyar haka?
Ba gaskiya ba ne,
To ya abin yake?
ba gaskiya ba ne. Ana magana kan bid'a ne don tsaftace addini. Tsaftace addini ne daga duk abin da aka shigo da shi wanda baya cikin addini din. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna dina inda Allahil Islam. Kuma Allah ya ce wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Allah ya ce duk wanda ya bauta wa Allah da wani abu ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa ba. Idan haka wajibi ne ga akan kowane musulmi lokacin da zai yi ibada ya duba ya ga da wanne irin musulunci yake bautar Allah. Musulunci da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma wasu sababbin abubuwa ne ƙagaggu da aka shigo da su aka sama musu gurbi a cikin addini bayan ba su da tushe ba su da asali. To waɗannan kore su da faɗa da su tsaftace addini ne.
Me suke wanda kuke me suke wanda kuke ganin ba daidai ba ne kuke ƙoƙarin kore su?
Tsaftace addini. Gashi abin da ya faru bayan rasuwar shi babban shehin su Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, ga abin da suka yi yanzu. Gashi sun ɗauki gawarsa sun binne ta a masallaci. Sun ɗauki gawarsa sun binne ta a masallaci. Na farko sun cuci hannu na haramun ne addinin musulunci.
Haramun ne haka? Ya haramta addini?
Haramun ne a addinin musulunci. Kuma akwai cutarwa a cikinsa. Cutarwa ta farko shine shi shehin karan kansa sun cutar da shi.
To, ta yaya?
Sun cutar da shi ta hanyar raba shi da makabartar musulmi. Binne mutum a tsakanin ‘yan uwansa musulmi, wannan zai sa ya dinga shiga cikin haɗakar addu'o'i da ake musu. Duk lokacin da musulmi suka kai ziyara makabarta sukan yi addu'a ga na kwance a wannan makabarta. Amma ɗauko shi a dawo da shi masallaci, wannan na farko dai an cuci mamacin. Abu na biyu kuma an saɓa wa shari'a ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci da ta zo da doka ta cewa ba a haɗa kabari da masallaci a addinin musulunci. Kabari da masallaci ba su da alaƙa, ba inda ake sa gawa kuma a gina masallaci a kai. Wannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa haka cikin hadisai masu inganci masu yawan gaske. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana mai zafi akan mutanen da suka shahara da wannan, kuma manzo Allah ya ba da labari cewa akan wannan ma Allah ya tsine wa wasu cikin al'ummomin da suka gabata, kama Yahudawa da Kiristoci. Allah ta'ala ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la'natullahi ala al-yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Wato Kiristoci da Yahudawa tsinuwar Allah ta same su saboda suna ɗaukan annabawansu suna binne su a masallaci, suna yin kabari a masallaci ko suna gina masallaci akan kabari. Wannan laifi ne a musulunci. Me dalili a karamakan lawo?
Wato,
Me yake haifarwa hakan?
To, me yake haifarwa kafin na ma tambayar?
Abin da yake haifarwa shine mai da wannan mamaci wato kishiya ga Allah wajen neman biyan bukatu. Sai a koma ana roƙonsa biyan bukatu maimakon roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan galibi shine abin da yake faruwa a ko'ina a duniya, duk inda aka samu 'yan ɗariƙa a duniya abin da suke yi kenan. Mun je ƙasashe daban-daban na Afirka da ba na Afirka ba, mun ga abin da ɗariƙanci ya haifar na bautar shehunnai da kaburburansu koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma hanya ta farko shine fara binne su a masallaci ko gina masallaci akan kabarinsu. Wannan shine farkon hanyar da take mai da kabarin nasu abin bauta koma bayan Allah.
Na'am. Akwai bambanci ne tsakanin gina masallaci a gurin da yake kushewa ce, wato makwantai, da kuma a ce an samar da kabari a cikin masallaci. Ban sani ba ko akwai bambanci ko kuma babu a fahimtar ka kamar yadda kai wannan bayani.
Babu bambanci.
To, me yasa?
Babu bambanci.
Me yasa ba bambanci?
Kwarai da gaske. Saboda abin da hakan yake haifarwa duk abu ɗaya ne.
Na'am.
Kuma lafazin hadisin ya haɗe abubuwan guda biyu, ittakhazu qubura anbiya'ihim masajid. Imma bi dafni al-mauta fil masajid aw bi bina'il masajid ala al-qubur. Abubuwa guda biyu, ko dai binne mamaci a cikin masallaci ko kuma gina masallaci akan kabari din.
Na'am. To amma akar makalla a wannan gaba ta ƙarshe a kan wannan shehin malami ko kuma kalaman da kai a kansa.
Na'am.
Ku ne malamai kuma ku kuke shaidawa mabiya cewa a faɗi alkhairi ko kuma a yi shiru. Ba za a iya cewa wannan kalaman naka sun zo saɓanin wannan faɗi da kuke ba?
Ba su zo saɓanin hadisi ba, sun ma dace da hadisi, kamar yadda na faɗi hadisan.
To,
Saboda faɗin abin da aka faɗa ɗin alkhairi ne, alkhairi ne ta fuskar tsawatar da al'umma daga tafarkinsa.
to.
Wato tsawatar da mutane kada su ɗauka abin da ya ba da rayuwarsa a kai na yaɗa ɗariƙar Tijjaniya da kira zuwa gare ta, wannan kada mutane su ɗauke shi a matsayin alkhairi. To tsawatar da su cewa wannan abu da ya mutu a kai ba alkhairi ba ne, wannan shi ne alkhairi ɗin. Don haka wannan tsawatarwa alkhairi ce. Don haka
Da yawa daga cikin mut- da yawa daga cikin mutanen da suke ƙalubalanta ka a kafafen sada zumunta na zamani shine Malam Baffa, wannan dattijo idan ba a ɗaga mai dan furfura ta shekaru kuma a kalli hidimar da yawa addini da kasancewarsa musulmi da sauran abubuwa da ya tara da yawa, kamar in baka kalli wannan ba, ba a ce ka zo ka faɗi irin waɗannan maganganu kai tsaye tun kafin a kai shi kushewa ba. Ya za ka yi da irin waɗannan masu ra'ayi?
Ra'ayi zalla wanda ba iya nuna masa mahalli a cikin maganar Allah ko a nuna masa mahalli a cikin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin wannan ra'ayi to a ɗauko shi a zo a auna shi da maganar Allah, a ɗauko shi a zo a auna shi da maganar manzon Allah. Wannan abin da suka faɗa ra'ayinsu ne. Shi kuma mutum in ya faɗi ra'ayinsa a matsayinsa na mutum zai iya faɗin ra'ayi ya zo ya dace da maganar Allah. Za ka iya faɗin ra'ayinka a ga ya dace da karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za ka iya faɗin ra'ayinka kuma ya ci karo da Ƙur'ani da hadisi. To da haka wannan ra'ayi nasu kaga ya ci karo da abin da muka karanto na cewa an yi haka a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma haka bai zama laifi ba, kuma malamai ɗaruruwan shekaru suka biyo suna sharhi kan wannan ingantaccen hadisi, suna fitar da ma'anoninsa, suna wato karantar da al'umma abin da wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu a cikin wannan hadisi.
Malam Baffa, muna godiya da aka ba mu wannan lokaci, kuma idan hali ya yi za a ƙara jin mu. Menene saƙonka ga sauran al'ummar musulmi a daidai wannan gaba sai a yi salama?
Ai saƙona guda ɗaya ne, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulih liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na Wa ulaika humul muflihun wa ulaika humul mu'minun.
Na'am.
Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa faɗin muminai idan an kira su zuwa ga hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah shine su ce sami'na wa ata'na. Kada a baka aya, a baka hadisi, ka koma kuma duk da haka kana ganin cewa kana da wani ra'ayi wanda ya fi kyau sama da abin da aya ta zo da shi, kana da ra'ayi ya fi kyau sama da abin da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. To wannan shine saƙona.
To muna godiya da aka ba mu wannan lokaci.
Masha Allah, ni ma ina godiya sosai Malam Shazali, Allah ya saka mu.